أشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Mai girma sarkin Yalwa, Yalwa Makaranta ne nan ko? Mai girma sarkin Yalwa Makaranta, Alhaji Murtala Ibrahim, babanmu, malaminmu, limamin Yalwan Makaranta, Malam Hassan Idris, mai fassara wa kuma kurame, Hawwa'u, wata Malama Hawwa'u Musa Sambo, shugaban 'yan agaji da yake gabana, Malam Haruna, ɗan uwana, wana, ɗan midiya da yake gabana, mata 'yan agaji, maza 'yan agaji wanda suka zagaye wannan masallaci, 'yan uwana mata da maza da suke ji na a mic a wannan Yalwan Makaranta, mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda suke gabana da wanda suke gefe-gefen masallaci, wa'inda ba sa iya gani na sai dai su ji murya na, da ikon Allah ina tare da mu baki ɗaya. Ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa, kwanan watan Sha'ban yana 13, hijiran ma'aiki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 2, February kenan, shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Allah Ubangiji ya sa ya inganta. Allah ya kaddara saduwa ta da ku a wannan masallaci domin gabatar da darasi. Duk abin da Allah ya riga ya yi, ya yi, babu wanda Allah ya isa, wanda ya isa ya ɗauke. Amma Allah subhanahu wataala shi ya rubuta wannan darasi yau. Hakan na kan hanya zan je Jos. Zan je wani case a Jos, na manta da wannan darasin. Ɗana ya tashi da safe sai ce, "To bari mu faɗa a makaranta mu ce za a yi cancelling." Na ce ba za a yi cancelling ba. A gaya musu zan zo zan yi darasin, kuma in Allah ya yarda zan tafi. Da ikon Allah, wannan shine dalilin zuwa na. Saboda haka idan na yi latti ku yi haƙuri, wannan shine dalilin da ya sa ku ga na zo da ɗan latti kaɗan. Ku yi haƙuri a yafe mun. Mata kullum muna tare, kuma duk in maza ma suka samu albarkacin darasinmu sun samu ne, amma ni priority na kullum mata ne, saboda ni mace ce. Ko yau ina so ne mu dubi wani darasi, darasin nan da zai amfane mu baki ɗaya. Idan muka duba muka gani, muna dab da Ramadan. Haka ne, muna dab da Ramadan. Ina so mu yi wani darasi mai suna rayuwar mace kafin Ramadan, cikin Ramadan da kuma bayan Ramadan. Rayuwar mace kafin Ramadan, cikin Ramadan da bayan Ramadan. Kamar da muka sani, Allah subhanahu wataala yana cewa, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Bai halicci mutane, bai halicci aljanu da mutane ba face sai dan mu bautata wa Allah subhanahu wataala. Wannan shine mission ɗinmu na zuwa duniya. Mun zo duniya ne bautan Ubangiji. Wannan duniya da muka zo, mu sani cewa hadisi yana cewa da za a tara dukkanmu gabaki ɗaya, mutum da aljan, dan mu amfanar da Allah da wani abu, wallahi ba za mu amfanar da Allah da komai ba. Ba mu isa mu amfanar da Allah da komai ba. Duk abin da muka zo duniya na yi na jarrabawa da duk abin da za mu yi, kanmu muke wa. Mu sani cewa Allah subhanahu wataala bai sake mu kara zube ba, sai da ya turo mana fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mu akan tsari na sunnan ma'aiki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bai bar mu haka ba, ya gaya mana me za mu ci na halal, me za mu sha na halal, me za mu sa na halal na sutura. Ya faɗa mana me za mu yi furci a kai ya zame mana alkhairi ko ya zame mana sharri. Haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana hankali akan harshe, yana gaya mana cewa, "Kuffu alaika hadha, kuffu alaika hadha." Wannan shine rayuwar dukkan wani musulmi ko wata musulma. Haka za mu rayu. Rayuwar musulunci baya wuce gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da gidan sahabbai, a wurin su muke koyi abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai. Wannan shi muke koyi da su. Wannan ko idan haka ne, ba za mu taɓa zama kin samu ribar Ramadana ko a bayan Ramadana ba, sai kina da ilimi kafin Ramadan. Idan kina da ilimi kafin Ramadan, wannan shine zai taimake ki.
Allah yana gaya mana: hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin wayanda suka yi sani da wayanda ba su sani ba za su yi zama daidai? Sannan a koda yaushe ki riƙa jan wa kanki kunne, kina tunani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyaya ne, za kuma tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Allah bai kawo mu kara zube ba. Wani irin kiwo? Idan ke ya ce, dole ki sani cewa Allah zai tambaye ki game da ƴan uwanki, zai taimake ki, zai tambaye ki game da mahaifiyarki, mahaifinki. Idan mamanki tana da kishiyoyi, Allah zai tsaye da ke tambaye ki game da su. Kar ki ɗauka cewa mamanki kawai za a tsaye da ita a tambaye ki. A matsayinki na uwa wacce kike da kishiyoyi, za a tsaye da ke a tambaye ki game da wannan kishiyoyin. A matsayinki na uwa ko a matsayinki na mata, za a tambaye ki game da wannan mijin da kike zaune a ƙarƙashin sa. Amanan abinci, amanan mu'amala, amanan makota, amanan danginsa, amanan danginki, duka za a tsaye da ke a tambaye ki game da dukkan wannan amana. Ki sani cewa idan kina yi don Allah a cikin zuciyanki, Allah ya sani. Idan ba kya yi don Allah a cikin zuciyanki, Allah subhanahu wataala ya sani. Don haka dole ki mai da hankali a wannan. Ki duba ki gani, idan kina sana'a, sana'an da kike yi halal kike yi ko haram kike yi? Wannan duk sai kin bincike kanki. Ki duba ki gani mu'amalan da kike yi na mijinki na auratayya, shi kadai kike mu'amala da shi, ko kuma kina cutansa, kina cin mutuncinsa, kina mu'amala da wasu wayanda ba mazajen aurenki ba? Wannan sai kin bincika. Idan kika zo, da Allah kika dogara kawai, ko kina bin bokaye, kina bin yan tsubbu? Wannan makaranta da kike zuwa, da zaman da kike a gidan aure, da karatun da kike na Alkur'ani, da duk mu'amalanki, kina yi da niyan alkhairi ne, ko kuma ba da niyya kike ba, kina yi ne kawai saboda gulma, ko saboda a ganki, ko saboda ai wannan? Saboda duka sai wannan kin bincika. Idan kika bincika wannan, kika kin tsaya kan tafarkin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wani irin tafarki? Na haƙuri, na juriya, na sanin ya kamata. Ba za ki taɓa yin wani abin da zai zo ya zame miki tashin hankali a rayuwa ba. Za ki abin da zai zame miki mafita a rayuwa. Wannan mafita da muke faɗa, da wannan abin zai zo zame miki mafita, ki sani cewa wannan hidimar ki ce, hidima ne na addinin Musulunci, hidima ne wanda za a rubuta miki lada ko a rubuta miki zunubi. Ki sani kina tare da wasu mala'iku guda biyu a hannunki da damanki. Ki sani shi mala'ika na hannun dama yana ƙoƙari duk lokacin da kika yi alkhairi yayi sauri ya rubuta. Na hagu, duk lokacin da kika yi sharri sai ya jinkirta, ya riƙa gani, yana saurara ko za ki istighfari, ko za ki istighfari, ko za ki istighfari. Na dama ya rubuta miki lada 10, na hagu ya rubuta miki lada 1. Amma idan ban mai da hankali ba, wannan zunubai ya rubuta miki ɗaya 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 har sai ya shafe. Zuciyarmu na ɗan adam yana da ɗigo ɗigo ɗul a cikin zuciya. Tun kina yi, ɗigon nan yana yi har ya zo ya mamaye zuciyanki, ya zama baki kirin. To wannan yanzu kafin Ramadan, a matsayin na ya mace, akwai irin shirye-shiryen da zaki yi kafin Ramadana ya zo. Kar ki bari ki shiga Ramadana da irin wayannan abubuwa da zan ambata. Kar ki bari kwata-kwata ki shiga Ramadana, domin wallahi in kika shiga Ramadan da irin wannan halayya da zan ambata, to ba za ki taɓa samun nutsuwan ibada a wannan Ramadan ɗin ba, ba za ki taɓa samu ba. Ya kamata duk mace mu sani cewa sahabbai su tun Rajab suke addu'a: Allahumma ballighna Ramadan bil iman, Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Allah ka sadar da mu da watan Ramadan da imani, Allah ka sadar da mu da watan Ramadan da imani, Allah ka sadar da mu da watan Ramadan da imani. Wannan yana gaya mana cewa ba za ki zauna haka ba, addu'a zaki ya sadar da ke da watan Ramadan da imani. Ya za a yi idan ke mace ce mai ƙarya? In ke mace ce mai ƙarya, tun wayannan kwanakin da suka rage kafin mu fuskanto Ramadana, abinda zaki shine ki koya wa harshen ki faɗan gaskiya, ki koya wa zuciyanki faɗan gaskiya, ki kuma koya daina wannan gaskan ƙaryan. Ki tabbatar da harshen ki yana faɗan gaskiya, zuciyanki yana kulla gaskiya, sannan harshen ki ki koya masa rashin furucin ƙarya. Mun gane wannan? Ki yi ƙoƙari. Muna gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: qulil haqqan walau kana murran, wa qulil haqqan walau ala nafsika. Mutum ya faɗa gaskiya komi ɗacinsa, ya faɗa gaskiya Ko da a kanki ne, ki ji tsoron Allah, ki faɗa gaskiya. Mun gane wannan? Wannan shine tanadin da zaki na farko. Abu na biyu, ki tabbatar da karatun Alkur'anin ki daidai. In baki iya ba, in daga Fatiha ne zuwa Kul Huwallahu, Falaki, Nasi, ina nufin surori uku kika iya, ki ta maimaita su, ki ta maimaita su. Idan zuwa 10 kika iya, ki ta maimaita su. In izu 1 kika iya, ki ta maimaita shi. In izu 2 kika iya, ki ta maimaita. Ba rana ɗaya ake riskar Ramadana ba, a'a, ki ta maimaita, ki ta maimaita, ki ta maimaitawa. Haka za ki maimaita saboda zuciyanki ya samu nutsuwa da Alkur'ani mai girma. Alkur'ani mai girma, Allah ubangijin adalci ne ya sauko mana da Kur'anin nan. Shi daɗin Musulunci shine ko baki iya karatun Kur'ani ba, kina fafutuka, kar ki ce ke tsohuwa ne ko ke yarinya ne ko ke yare ce. A'a, ni harshe na a yaran mu idan muka fara karatun Alkur'ani ba na iyawa, ni sai a je a min dariya. Wallahi ke da ake miki dariya kin fi dubu. Ke da ake miki dariya kin fi dubu. Ki bari ki karatun Alkur'anin ki. Wannan tuntuɓan da kike nan, Allah yana baki lada. Baki girman kai ba, kin nutsu kina koya, ki ta koyan karatun Alkur'anin nan, ki ta koyan karatun Alkur'anin nan, ki ta koyan karatun Alkur'anin nan. Abin da ya biyo baya shine sai ki duba ki gani cikin rayuwar da kike yi da mijinki ko da babanki ko da wanki ko da ƙaninki, wannan rayuwar da kike yi da su gaba ɗayan nan, me zaki? Sai ki duba ki gani, baba, dan Allah na zo wurinka roƙe ka, watakila a rayuwar da muka yi da kai na zauna matsayina na yarka, watakila akwai abubuwan da na tsaya ina maka ba daidai ba, ina roƙonka ka yafe min duniya da lahira baba, da magana na daɗi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kufa alaika haza. Sai ki magana mai daɗi, magana na nutsuwa da zai shiga zuciyan wannan baban. Sai ki magana da shi a nutse, da wannan maganan zai shiga zuciyan baba. In kika yi wannan maganan, sai ki ga babanki ya ce Allah miki albarka. A shikenan, ba matsala, Allah ya miki albarka. Mun gane wannan? Abin da ya biyo baya shine sai ki je wurin mahaifiyarki kuma ki gaya wa mahaifiyarki abin da kika gaya babanki, kaza kaza. In dama da ana aikan ki ne kina gudu, ana aikan ki baki yi, sai ki nema gafaran mahaifiyarki kafin Ramadana ya zo. A wannan mamanki kuma ita sai ta nema gafaran babanki. Ba girman kai. Mun sani girman kai shi ya halaka shedan. Musulman kirki, musulmin kirki baya girman kai wajen bautan Ubangiji. Duk abin da zaki samu lada ko zan samu lada, ba a wasa da shi kwata-kwata. Saboda haka sai ki nutsu, ki tabbatar da kina yi ne domin Allah subhanahu wataala ya baki ladan haka. Saboda haka sai ki je ki samu mijinki, ki yadda girman kai, ya miki laifi, ki daina duba laifin, ki daina duba laifin. Idan kika duba cewa ke ma a matsayin ki na musulma kina saba wa Ubangijin da ya hallace ki, ya baki ci, ya baki sha, ya baki sutura, ya baki numfashi, ya sanya ki a cikin musulma, ke ma kuma ko kai ma muna saba wa Allah subhanahu wataala, kuma mu roƙe shi gafara yau da kullum. Ubangiji mai tausayi, Ubangijin adalci, Ubangiji mai rahama, Ubangiji mai jin kai, muna yi kuma yana yafe mana. Sai ki duba, kar ki duba laifin da mijinki ya miki a rayuwa, kar ki dinga duba wannan laifin. Duba da zaki shine da Allah zai taimake ki yau ki kwanta ki mutu, Allah ya ji tausayin ki, ya baki aljanna don rahamarsa, da wannan hakurin da kika yi da irin mu'amalar ki, Allah ya ji tausayin ki, kin gyara. Allah ya ce don ya ji tausayin ki ya baki aljanna don wannan, dan Allah bai fi miki nutsuwa ba? Saboda haka kar ki duba me mijinki ya miki ko me aka miki ko me kishiyanki ta miki ko me makota suka miki, daina duba wannan. Gaban ki kawai da zaki duba, Allah ya sa kina daga cikin bayin Allah karɓaɓɓu shiryayyu wanda Allah zai riskar da su a watan Ramadana a nitse. Abin da yake gaban ki kenan. Sai ki ta ba wa zuciyanki haƙuri, kar ki dinga bin ɗayan zuciyan da zai riƙa ce miki, ke da Allah wannan kin manta da abin da ta miki, kin manta da abin da ya miki, wannan mutumin banda dole ba za ki zauna da shi, wannan tsinan nan, wannan kaza. Kar ki duba wannan, ki danna zuciyanki, ki ba wa shedan kunya, ki fuskanci watan Ramadan. Wallahi in kika je kika gwada haka, za ki ga wannan Ramadan in Allah ya sa za ki kai, za ki ga kin same shi daban a rayuwarki. Wallahi za ki ji daban a rayuwarki, saboda duk wani gillin da yake cikin zuciyanki kin cire shi, duk wani tsatsan da yake cikin zuciyanki kin cire ki, shin wanke zuciyanki ya zama fari fat, iska na shiga ta ko ina, kina jin shi a nutse, kina jin kina ganin ko ina yana miki haske, saboda babu wani duhu da zai cutar da ke, dan kin gaya wa zuciyanki gaskiya, kin kuma yi yafiya, kuma kina roƙon Allah ke ma ya yafe miki. Sai ki ji baccin da zaki wani irin bacci ne wanda babu irin shi. Mun gane wannan? Sai ki ji baccin babu irin shi. Sa'an nan abin da ya biyo baya a wannan lokacin, sai ki gani kin rorroki kowa sun yafe miki. Sai ki zo ki gani gidan da kike rayuwa a ciki, sai ki tara 'ya'yanki. Idan gidanki akwai yanan gizo, Muna ganewa? Ki ciccire yanan gizonki, ki ciro carpet ɗinki, bedsheet ɗinki, toilet ɗinki, ki wanwanke ko ina, saboda ko kina fuskantar wani ibada yana zuwa gare ki. Sai ki gyara ko ta ina ki gyara, saboda kar a zo Ramadana ke ma baki samu lokacin ibada ba. Mun gane wannan? Ko ina sai ki gyaggyara, kin gyara zuciyanki tsakaninki da Ubangiji, kin gyara tsakaninki da mijinki ko iyayenki, kin gyara da su, makota kin gyara, malamanki na makaranta idan kin je islamiyya ko boko, ƙawayenki na makaranta ko boko ko islamiyya, ki yi ƙoƙari wannan sulhu ayi da kowa, ba wai kawai a gida ake wannan sulhu ba. Mun gane wannan? Sannan idan dare ya zo sai ki fara. Da watakila ba kya tashi sallan dare. Muna ganewa? Ba kya tashi sallan dare, dama ba kya sallan dare. Sai kika zo sai ki fara. A'a, idan kika yi wuturi, sai idan kika shafa'i sai ki bar wuturi. Idan kika zo in kin ga zaki iya raka'a uku ne sai ki, biyar zaki yi sai ki, bakwai zaki yi, tara zaki yi, 11 zaki yi, 13 zaki yi, 15 zaki yi, in kika ga wanda zaki iya. Kina training kanki wa Ramadana idan ya zo. Mun gane wannan? Ki ta training kanki, ki ta training kanki idan Ramadana ya zo. Me za ki yi ki samu? Kina ta training kanki. Sai ki zo a wannan wata, abinda za ki shine kafin Ramadan ya zo ki koyi sadaka. Tun yanzu ki koyi sadaka. Sadaka ta ina za ki fara? A matsayinki na ƴa mace, a matsayinki na ƴa mace, ki koya wa zuciyanki cin halal. Ki koya wa zuciyanki cin halal. Ta yaya za ki koya cin halal? Ki duba ki gani, dama sana'an da nake yi na halal ne ko na haram? Daga nan za ki fara. Mijinki aikin da yake yi na halal ne ko na haram? Babanki aikin da yake yi na halal ne ko na haram? Sai ki fara da yi masa nasiha, da yi masa yan wa'azi da kika je kika zo, ba da baba aikin nan naka da ake dama an ce haramun ne, kaza kaza, ba irin wannan ba. Sai ki nemo hanya da dabaru wanda za ki faɗa, ko kuma ki je malami ya baki wa'azi, ko a yi wa'azi, ko ki nemo wa'azi da ya kama da wannan, sai ki riƙa sawa a gida ana ji. Muna ganewa? Da mijinki da zaki riƙa yi, kina yi, kina yi, yau da gobe yana ji wa'azi, ai yana ratsa ka ne a cikin zuciya, sai ya ji abin da yake yin nan ya fasa. Ke kuma in Allah ya hore miki, kar ki zama mai rowa. Wataƙila shedan ne ya ja shi zuwa cin haramun nan saboda yanayi, sai ki taimaka masa abin da kike da shi, kar ki masa rowa, kar ki hana shi, ki taimake shi. Muna gani idan har kina so ki tsira da mutuncinki da kimarki, sai ki koyi mata magabata. Duk kyautanki, duk sadakanki, duk bayar da alkhairinki da zaki a rayuwa, ki rubuta ki aje. Baki kai Nana Khadija ba, Allah ya kara mata yadda. Duk wani ci gaba da za a samu na kyauta wa ɗa namiji, wallahi ba za ki taɓa kai ta ba, ba za ki kai ta ba. Sai dai ki kamanta, ba za ki kai ta ba. Tana daga cikin wanda ake kira multi-billionaires lokacin na Bakuraishiya, multi-billionaire. Tana nan a Makka, multi-billionaire tana nan. Ita ba girman kai, in girman kai ne ba za ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ba. Za ta yi girman kai ta ce tana da kuɗi ya fi shi, shi ba shi da kuɗi. Haka ne, amma abin da ya dame ta shine Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tsira ne ya dame ta, tana neman mai hali. Manya-manyan Qurayshawa ma da ake kiransu suna amsa, su suke neman ta. In an ce ordinarily ne ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya neman ta ba, amma ita abin da yake gabanta shine, abin da yake gabanta shine halayyarsa ta kirki, amanansa, gaskiyarsa. Kun ga irin mutanen da ake nema. Idan muka bi musulunci, wallahi za mu tsira da mutuncin mu da kimar mu. Ta aure shi, ta kuma kuɗinta ta ɗauka ta yi hidima wa musulunci. Duk yadda za ki nema kuɗi yau, baki isa ba, tarihin musulunci bai isa ya cika ba wallahi sai da Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Kin ga wannan abu na biyu, sai ki samu mata masu rufin asiri, ki koyi daga gare su. In kika ɗauki wannan kika ba mijinki, sai ki zama mai rufe asiri. Yaya za ki koyi rufin asiri? Sai ki koma kan Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Baban Nana Aisha, Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, aminin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana ba da labari Nana Aisha wata rana ta ce a jahiliya ma ubanta ya mallaki ukiya dubu so dubu. Ukiya kuɗi ne da shi na gani na faɗa, da za a siyar masa da Bilal, da izgili aka masa, aka gaya masa kuɗin Bilal. Da izgili aka gaya masa kuɗin Bilal, aka gaya masa irin yaushe zai cire irin wannan kuɗin ya siya bawa. Sanin daraja da kima da martaba wanda musulunci yana mutunta kowane ne, ya kuma ɗauki wannan kuɗin bugu ɗaya faɗa, bai taya ba, bai ce rage mun ba, bai ce komi ba, haka ya ɗauki kuɗin nan ya siya Bilal. Ta ce babanta ya mallaki ukiya dubu so dubu, amma tana ba da labari Ta ce ta zauna da musu Annabi sallallahu alaihi wasallam watanni 3 zuwa 4. Ta ce watanni 3 zuwa 4 suna zaune da Annabi sallallahu alaihi, ba sa cin komai, daga dabino sai ruwa, daga dabino sai ruwa. Idan ta tashi ta je ta gaya wa babanta Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar zai ɗauko kuɗi ko kuma ya ɗauko abinci ya zo ya cika musu gida. Ba zai yi ba? Amma da yake mata ce mai zurfin asiri, kar ta tona wa mijinta asiri a ce ba shi da shi. Babanta ne, mahaifinta ne, amma bata koma gida ta je ta faɗa ba. Tana biyayya wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bata taba zuwa ta je ta faɗa ta ce kaza kaza ba. Haka ta rufa masa asiri. Amma ke yau za ki ɗauki waya ki habaici a ciki, za ki gaya wa mamanki, ki gaya babanki, ki gaya wa bloggers, ki gaya makota, asirin mijinki a buɗen ma, wani irin buɗe ma. Asirin mijinki a buɗe, asirin mahaifinki a buɗe. Haka za ƙawarki ma baki iya riƙe mata asiri ba, ba haka za ki buɗa ki ta faɗa. To ba irin wannan matan ba. Ki zama to mai kama harshe. Duk abin da zaki, wallahi in ba don Allah zaki mishi ba, gwara ki bari. Kar a zo ranar da ake ba da ladan ki ga kawai ke kin ɗauka kin yashi aikin banza ne. Muna gane wannan? Muna ganewa? To muna ganewa? Now, a wannan abin da zaki duba ki gani a rayuwa, ki tabbatar da duk abin da zaki kina yi ne saboda Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ma dole ki gyara. Ki zama to in kika fara koyan sadaka daga gida, kin dan samo abu, ki fara koyan sadaka daga gida. Kayan ki, kina da kayan, yanzu misali, wallahi zakyar a nan masallacin zaki daga mata ce suturanta 10 ne kawai. Yawanci a nan kowa ya fi kaya sutura 10. Yawanci a nan mun fi kaya sutura 10, amma ba za ki iya raba shi ki ɗauki biyar ki sadaka ce, wallahi ba za ki iya ba. Ba za ki iya ɗaukan biyar ki sadaka ce, ba za ki iya ba. Maƙociyanki tana nan da riga a yage, kuma kina gani hijabin sallah wata ba ta da shi, kina gani a dangin mahaifinki kina gani akwai baki kai ba, dangin mahaifiyanki baki kai ba, dangin mijinki baki kai, kina tunani tsumulmula haka za ki zo ki mutu kuma bai miki amfani ba. Maimakon ki bayar su sa su je su yi sallah ki samu lada, ki koya wa zuciyanki tun yanzu, ba ki ba. Sai ki nemo wasu tsuman kara da suka lalace ki tara, ki ce sai Ramadan zan fitar. Baki iya sadaka yanzu ba sai a Ramadan? Ke baki iya sadaka yanzu ba sai a Ramadan? Zuciya koya mata halin alkhairi ake yi tun ido na ganin ido. Muna ganewa? Ba tun daga Sha'aban ba fa, tun daga Rajab ya kamata mu koya wa zukatanmu wayannan abubuwan. Mun gane wannan? Makociyarki babu abinci, kin dafa mai daɗi. Dama mun sani a ƙa'ida ko kuma a ɗabi'a na musulmi, makota ba a barin su ya ji ƙanshi abin da aka dafa bayar. Yanzu ana yi ne? Ba gashin yunwa yana kashe mu ba? Ba ga bala'i da masifa yanzu yana bin mu ba? In an zo makociyarki ta zo abinci ana ci, ba ɓoyewa ke yi ba? Ba ɓoyewa ke yi ba? Sai ki ɓoye. Ƴaƴanmu yanzu da a makota idan an zo, ƴaƴanmu mun koya musu kyauta, mun koya musu sadaka, mun koya musu sun juna, mun koya musu zumunta, sun saba da wannan. Idan sun fito makaranta, ku zo mu je gidan baba wacce, mu je gidan baba wacce. In an zo gidan baba wacce, haka za a zo a yi display a baza. Idan aka ba su, haka za su ci abinci su gode wa Allah. A ba su, haka za su ci abincinsu. Idan an ba su, mun je gidan babu wacce ne an ba, duk an koya wa yara zumunta. Yara abokanai, kin yi wa yaron ki kaya, sutura, sutura kala shida, sutura kala bakwai an yi wa yaro. Abokin ɗanki kin masa? Yanzu ana yi ne? Yanzu ƴaƴan wasu yanzu daga cikin mu sun kai kayan sallan ƴaƴa an je a ɗinka shi, amma yaran ki suna da ƴan uwa, suna da ƴan uwa, wallahi wata ɗan kishiyarta ba za ta iya masa ba. To wannan mugun halin kuma kina son da wannan mugun halin ki zauna lafiya, kina son da wannan mugun halin da kike da shi ke Allah ya ji tausayin ki, ya ji tausayin yayanki, kina son Allah ya buɗa miki, kina son ki yi addu'a ya karɓa, amma baki shimfiɗan da za a karɓa miki addu'a ba. To ta yaya za a yi wannan? Wannan shine rayuwar da ya kamata ki gyara kanki kafin Ramadana ya zo. Muna ganewa? Sannan kafin Ramadana me ya kamata ki yi a ciki a matsayin ki na ya mace? Muna ganewa? Ki tsaftace kanki. Hailarki idan yana rawa, hailarki idan yana rawa, baki gane hailarki ba, fara tambayan malamai tun yanzu. Fara tambayan malamai tun yanzu. Ki bari, kar ki bari sai Ramadan ya zo kenan ke baki gane ibada ba, baki san komai ba. Mun gane wannan? Cikin sarkaki yadda ake samu yanzu a Ramadana, misali, mutane na wani irin aure wanda ba su san menene ba. Muna ganewa? Idan yanzu misali kina haila, idan yanzu misali a cikin haila kina haila, muna ganewa, kina haila, muna da hadisai guda biyu, hadisin Nana Aisha da hadisin Umma Atiya.
Idan kina haila kwana 7 misali, haka ne, yayi kwana 5 zaki ga ko kwana 4 ba yana ɗaukewa ba, sai can tukunna ya fito. Haka ne? Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai an sa auduga tukunna an kai mata ta ga yayi fari fat. Haka ne ko ba haka ba ne? An kai mata sai ta ga yayi fari fat. Idan ta ga yayi fari fat tukunna, to kin yi tsarki, sai ki je ki wanka. Idan kika yi wanka, sai wannan brown din ya dawo. Bayan kin yi wanka, kwanakin hailan ki ya kai, ba brown ɗin nan ya dawo ba? To wannan brown din shi mai tsarki ne. Shine kuma hadisin Ummu Atiya. Mun gane wannan? Shine hadisin Ummu Atiya, wannan fari fat ne. Mun gane wannan? Idan kika zo misali kina haila, sai kika zo kika yi family planning. Kika yi family planning, watan jinin farko idan ya zo, shi za ki fara kirge da shi. Idan ya zo, da kwana nawa kike haila? Mu ɗauka kwana 7. Jinin farko ba ya zo ba? Da jinin farko ya zo, kina haila kwana 7, haila kwana 7 nan sai ya zo ya yi kwana 7 ya wuce. To jinin farko in ya zo bayan family planning, ki ɗauki kwanaki 7 nan kawai. Ko jini ya wuce, kar ki damu, ki wanka ki ci gaba da ibada. Amma kina la'akari da kwana nawa ya ƙaru a jini na biyu. A jini na biyu shi ma ki ɗauki kwana 7. Muna gane wannan? Ki ɗauki kwana 7, kina la'akari da kwana nawa ya ƙaru. Kun ga kin samu jini biyu ko? A jini na uku shi ma ki ɗauki kwana 7, kina la'akari da kwana nawa ya ƙaru. To a jini na huɗu, a jini na nawa? A jini na nawa? A jini na nawa? A jini na hudun nan, sai kawai abin da zaki shine sai ki koma baya, wayannan jina ne guda uku, wanne ne ya fi yawa a jikinsu? Wanda ya fi yawa a cikinsu, to hailanki ya tashi daga kwana 7 ya koma ɗaya daga cikin wayannan jinana guda uku wanda kika yi ɗin na lokacin da kika yi family plan. Ɗaya kenan. Idan jininki ya ɗauke, sau shekarun ɗaukewan jininki bai yi ba, jininki ya ɗauke, shekarun ɗaukewan jininki bai yi ba, abin da zaki shine, kin zo sai miji ya sake ki. Muna ganewa? Sai miji ya sake ki, kar ki je ki ce to ni yanzu ai ban yi jini ba, ya sake na wata 3, ai na gama idda, kuma shekarun ki bai kai, kuma baki san me yasa jini ya ɗauke ba. Ba haka zaki ba. Abin da zaki shine, shi iddansa ba irin iddan ji. Shi yasa nake gaya mana, kafin wani Ramadan ko kafin wani, ki tsaya ki bincike, ki tsaya ki bi malamai. Mata muna da tsarkakiya da yawa a rayuwar mu. Idan jini ya ɗauke, kika ga jini ya ɗauke, kuma kina tunanin cewa kin gama idda a wata 3, baki gama ba, baki gama ba. Ki saurare ni da kyau, baki gama ba. Muna ganewa? Wata 9 zaki ɗauka. Wata 9 kina zaune kina jiran jinin nan bai zo ba, jini bai zo ba ko? Sai bayan wata 9 yayi, sai ki ɗauki wayannan wata 3 kuma, sai ki zauna ki jinin wata ke kiga wata 3 ya ɗauke miki, da in cewa baki da ciki kenan. Mun gane wannan? Baki da ciki wayannan wata 9 baki da ciki. To sai ki iddan ki na wata 3 ya kama nawa kenan? Shekara 1 ko? Ya kama nawa? Shekara 1 daidai ko? To idan kika yi wata 9 ko kika fara, kin yi wata 9 ya wuce ba, kin shiga wannan wata na 10, ba kin fara idda ba kenan, sai jini ya dawo. To wannan hukunci duk ya rushe. Eh, hukunci ya rushe. Yanzu zaki hukunci da jini. Mun gane wannan? Zaki hukunci da me? Da jini. Sai mu zo, sai kika yi family planning. Da kika yi family planning sai jini ya ɗauke, shekarun ɗaukewan jini bai yi ba, amma family planning ne dalilin ɗaukewan jini. Haka ne ko? To wannan ne sarƙaƙiya yake. Iddansa yana da wahala, iddansa yana da wahala. Muna ganewa? Sai kin tsaya kin jira jini, saboda dalili ne ya canza masa. Amma mata da yawa suna aure da wannan ba su sani ba. Muna gane wannan? Mata da yawa suna aure da wannan ba su sani ba. Sai ki zauna ki gani, a jininki ya ɗauke, kin yi family planning shekara 4, shekara 5, shekara nawa kina zaune, sai ki ce ai na daɗe, sai ki je kawai ki je ki aure. Kuma dalili ne yasa wancan na shekara 1 baki san dalilin ba, wannan kuma kin san dalilin. Akalla ba a ƙasar ba, sai kin jira shekarun da ya kai na ɗaukewan haila kwata-kwata, sai kin jira tukunna. Eh, hukuncin yana da wahala. Shi yasa duk abin da kika gani ya same ki, kar ki yanke hukunci da kanki, ki nemo malamai su yi miki bayani. So haka zaki da Ramadan. Mun gane wannan? Yadda ake niyya, tafi ki je ki nemo yadda ake niyya. Yaya ake niyya? Niyya a ina ake yin sa? A zuciya ake yin sa. Ba in an ga alfijir ake yin niyya ba, kafin fitan alfijir ake niyya. Sai kin san wannan.
Muna ganewa? Idan aka zo a matsayinki na matar aure, ya kamata ki sani wayannan tambayoyi duk ya kamata a creating tambayoyi kafin Ramadan, questions before Ramadan. Wayannan abubuwa ne da kullum suke zagawa, da yake wata ne na musamman, ba kullum ake ba, so ɗaya ake a shekara. Dole idan ya da wasu an manta, to dole a riƙa creating ana yi, ki gyara kafin Ramadan din ya zo. Muna gane wannan? Sai ki ɗamara kafin Ramadan ya zo. Kin yi wannan a matsayin ki na matar aure. Idan kika zo, misali kin yi haila, kina haila, haka ne, kina haila, sai haila ya ɗauke, kin duba kin ga haila ya ɗauke, za ki zo kuma kina kafin ki wanka, wataƙila alfijir zai fito, baki suhur ba, ki dawo ki suhur nan da nan. Ki bar baki wanka ba, ki manta da wankan. Muna ganewa? Ki manta da wankan, ki zauna ki suhur ɗinki, ki suhur ɗinki. Lokacin suhur lokaci ne na karɓan addu'a, ba lokaci ba ne na hira da kallon fim, ba lokaci ba ne duk abin da za yanzu ba gashi ba. In za a yi sallama nan, Malam Haruna yana ta fama da mata, a'a, ku yi ku amsa sallama. Wallahi mata mu kiyaye duk abin da zai baki lada, ko da da kwayan zarra ne kake zubar da shi. Yanzu yadda abubuwa suka dame mu nan, ana bandits, kidnapping, Boko Haram, ana sara suka, ana sace-sace, ana shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, ƴaƴanmu babu mazajen aure na kirki, muna fama. Yanzu dan Allah ba za mu nema lokacin da za mu ɗona mu roƙi Allah cikin halayen da muke ciki ba? Ba za mu roƙi Allah, Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu ba? Ba za mu ba wa kanmu laifin mu yi wa Allah kuka, Allah ya ji tausayin mu ba? Ba za mu yi ba? Ba za mu yi ba? To ya kamata wallahi mu mai da hankali. Idan aka zo cikin dare, miji zai iya mu'amala da ke. Idan miji ya yi mu'amala da ke cikin dare, alfijir bai fito ba, ba matsala. Baki wanka ba, ki je ki koma irin na haila, ki je ki yi suhur ɗinki, sai ku zo ku yi wanka. Azumin ki na nan, ba matsala. Mun gane irin wannan? Azumin ki na nan, ki tabbatar da kina bin abin ki daki daki. Masu olsan ƙarya, masu olsan ƙarya, na ce ye ku masu olsan ƙarya, da ku nake, da ku nake. Ba kowa kike ba wallahi, ba ki wa kowa ba, kuma ba za ki taɓa yi wa kowa ba, kanki kike wa. Dan Allah, kin zauna wata 11, ke ba azumin Monday Alhamis ba, ba azumin kwanaki 3 na wata ba, ba komai kike yi ba, ba abin da kike yi, sai azumi ta zo. Kina ganin sauran kwanaki musulman kirki masu imani da tsoron Allah suna ta tunanin cewa Ramadana ya kusa, suna ta murna, Ramadana ya kusa, ana ta murna, Ramadana ya kusa. Ke kuma kina zaune, me za ki yi a wannan lokacin? Sai ki zauna, ni wallahi ban san ma yanzu ba, ulcer nan ya dame ni wallahi, ulcer nan ya ki dame mutane da ulcer ƙarya, kan ki kai wa baiwa Allah. Idan ulcer ce, saurare ni da kyau, wannan ne yanzu za ku ci albarkaci a wurin malam. Ulcer ya dame ki ko? Ulcer ba, ki samu gawayi na itace. Na bayar da wannan fa'ida, na bayar da shi da ikon Allah, mutane suna yi, kuma ina gaya ma masu ulcer gaske ne, ba masu ulcer ƙarya ba. Domin ke da yake na ƙarya ne, ba za ma yi miki amfani ba, saboda niyyar ki ba shi ba ne. Ki samu me? Ki samu gawayi, gawayin da ake yi, ba gawayin kurfo ba, ba gawayin me na ce ba? Ba na kurfo ba, saboda na kurfo ana ƙona shi da itatuwa barkate, itatuwan da are poisonous, da za su zama illa wa jikin ɗan adam. Wani lokacin ba kwa ganin wani itacen an ƙona shi yana kashe mutane, ya kashe kyanwan gidan, ya kashe dabbobin gidan, saboda hayakin ba mai kyau ba. Mun gane? Ina magana na itace. Itace da za a tura itace, kin har itacen ki, gawayin sai ki tattara su. Idan kika tara gawayin, muna ganewa, kika tara gawayin, sai ki bar shi ya yi sanyi, ba kin kashe shi ba, sai ki nema wuri mai kyau. Idan kika nema wuri mai kyau, sai ki wanke wurin, ki nika shi da kyau yayi gari, sai ki ajiye. Gawayi ne zalla, ba komai a ciki. Muna ganewa? Muna ganewa? Sai ki ɗebi ƙaramin cokali, ki zuba shi a cikin ruwa, glass na ruwa, daidai kofin tambulan ɗin nan ko shine ake measuring, sai ki zuba shi a ciki, ki bar shi ya kwana. Da safe baki ci komi ba, sai ki ya ba ya kwanta ba, sai ki shanye ruwan. Ba shi da taste, ba shi da komi, ba ɗaci, ba bauri, ba komi, sai ki sha. Wallahi ki gwada idan kina da ulcer, dan girman Allah ki gwada ki ga ikon Allah. Insha Allah rabbi ki rabu da ulcer. Ki sha shi akalla ba a ƙasar ba na sati 2, ki sha shi, zaki Ramadan lafiya in Allah yadda. Mun gane wannan? Ɗaya kenan. Na biyu, idan kina da zuma mai kyau, Zuma mai kyau, ki samu, what do you call it, ki samu zuma lita 1. Ki samu zuma lita 1. Idan kika samu zuma lita 1, sai ki samu garin hulba. Garin hulba shi ake kira fenugreek da Turanci. Gari na ce, ba ƙwaya ba. Garin hulba, fenugreek, cokali 6. Sai ki zuba shi a cikin zuma, ki kwaba, ki kwaba, ki kwaba shi a cikin zuma, sai ki sha. Idan yayi chronic sosai, ki sha cokali 2 da safe baki ci komi ba. In kin sha, kai ki ci abinci sai bayan awa 1. Da daddare, da rana sai kin sha cokali 2 kafin bayan awa 1 kafin ki ci abinci. Da daddare kuma za ki tafi kwanciya bacci, shi ma akalla ba a ƙasar ba ki shi na sati 3 zuwa wata 1, za ki ga ulcer ya tafi. Muna ganewa? Za ki ga ulcer ya tafi. Mun gane wannan? Sa'annan idan kina da ulcer, wallahi azumi magani ne na ulcer. Medical doctors, doktoci suna ba da fa'ida da azumi, saboda kun ga ko shi ciki, yanda muka saba mu a nan, ba ma cin abinci yanda ya dace mu ci abinci. Ba ma cin abinci daidai yanda ya kamata mu ci abinci. Ba daidai muke cin abinci ba. Abinci kawai yanda muka samu muke ci. Yaran mu sai ki ga su ƙanana da ciki kamar za su aihu, saboda ba balance diet. Muna da zogale, muna da alayyaho, muna da dankalin Turawa, muna da dankalin Hausa, sun yi araha. Muna da masara, za mu yi gwate, tuwon gero, tuwon dawa nan duk mun zubar da su, suna mana amfani. Kina so ki kai kanki inda Allah bai kai ki ba, kuma ga abincin da zai miki amfani. Alayyaho yanzu a Yalwa ba ko ina akwai alayyaho ba. Eh, idan kika yi gwatanki mai lafiya, shuwakanki, wayewa kika yi, zaki ko da nama ko babu, akwai wake. In Allah ya hore, ba za ki kayan ki lafiya ba, sa ki ci. Mun gane? Da safe kin tashi 7 zuwa 9 nan shine lokacin karya kumallo. Da daddare za ki yi suhur da Ramadan. In za ki yi suhur da Ramadan, tashin nan shine albarka. Ko ruwa ki samu ki sha, amma kar ki ɗauka gaye ne. Ni kin san ba na tashin suhur. Ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam koya mana tashin suhur. To gata ne ko kuma kina jan class ne? Mu dinga rufa kawunan mu asiri fa. Mun gane wannan? Sannan mu sani cewa idan za ki je Ramadan ta kama, mun dan samu wajen Ramadan ko kafin Ramadan mun dan samu ai, ko haka ne? Haka ne ko? Mun dan samu wajen Ramadan, bari mu shiga Ramadan. Ramadan ya kama, duk wannan kin riga kin gyaggyara a wajen Ramadan. An kama Ramadan, kin yi addu'a, akwai abubuwan da kike so a gaban Allah Subhanahu Wataala. Duk abin da kike nema a gaban Allah, ya zama priority ki na farko shine aljanna. Ya zama priority ki na farko shine aljanna. Abin da nake so ki gane tukunna, ko mu gane da muke nan, watakila idan Allah ya ga dama, Juwairiya watakila ba za ta kai Ramadan ba. Haka ne? Da yawan mu a nan watakila ba za mu kai Ramadan ba. Amma ku duba ku gani, idan mun fuskanci Ramadana da niyyan alkhairi, Allah sai ya ba mu ladan niyyar mu na alkhairi. Kun gane bambanci? Kun gane? Ki tsaftace zuciyanki, baki san lokacin da zaki mutu ba. Baki san lokacin da zaki mutu ba. Kuma mutuwa dole za mu yi shi, mutuwa na gaban mu, dole mu yi shi. Muna gane bambancin? Ramadana ba sai ba lalle ba ne mu kai Ramadan, amma tsaftace zuciyarmu don mu sadu da Ubangijinmu cikin sauƙi, a ɗauki ranmu cikin aminci, mu kwanta a kabari cikin aminci, a tada mu cikin aminci, Allah ya ba mu aljanna don rahamarsa. Wannan shine a gabanmu. Haka ne ko? A matsayinki na musulma, da ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa, Allah ya baki lasisin shiga aljanna. Musulunci shine lasisin ki na shiga aljanna. Mun gane wannan? Wallahi sai dai in kin zubar, sai dai in kin zubar. To me zai faru? An karbo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa da yadda, ya ce lokacin da faɗin Allah maɗaukakin sarki ya sauka, abin da yake sammai da ƙasai na Allah ne. Idan kuka bayyana abin da yake cikin zukatanku ko kuka ɓoye, to Allah zai muku hisabi a kai. Mun gane? Lokacin da Allah nan ya lokacin da Allah masa ɗaukakin sarki sauko da wannan ayan, muna ganewa? Abin da yake sammai da ƙasai na Allah ne. Idan kuka bayyana abin da ke cikin zukatanku ko kuka ɓoye, to Allah zai muku hisabi akan wannan. Wannan aya ya sauko. Muna ganewa? Sai a wannan ya tsananta wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana da ayan nan ya sauko ko ayan sai ya tsananta wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka gurfana akan gwiwowinsu. Ku duba zafin da maganar yayi, watan girman da maganar yayi musu, girman da ayan yayi musu, ba su je sun zauna ba, sai suka gurfana gan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gwiwowinsu. Sai suka ce, ya manzan Allah, an ɗora mana aikin da za mu iya, wato sallah, yaƙi, azumi, sadaka. Gashi kuma an saukar mana da wani aya wanda ba za mu iya ba, ya Rasulillah, ba za mu iya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, yanzu kuna so ku faɗi irin abin da waɗanda suke da littafi, aka ba su littafi a gabaninku, suka faɗa, inda suke cewa mun ji kuma ba za mu yi ba, mun ji ba za mu yi biyayya ba? So ke ku zama irinsu. Wannan na kawo wannan hadisi ne don ki gyara kanki, ko kina cikin wannan ne. Idan Allah subhanahu wataala ya ce mu sa hijabi, ba cewa kike ba za ki sa ba? In an ce ayi azumi, ba kirkiro ulcer kike na ƙarya ba? Eh, in an ce a daina ganin batsa da Ramadana, ba gani muke yi ba? Eh, wata ba da Ramadana ba ne ƴaƴanmu za ki same su za a je sallar dare da Ramadana ta kefe da wani katon banza, katon wofi, ko ba ka ba ne? To, ku ce mun ji mun bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce, ku ce adi'u Allah wa adi'u Rasul, ku ce mun ji kuma mun yi biyayya. Sannan a lokacin da mutane suka faɗi, suka ci gaba da adi'u Allah wa adi'u Rasul, adi'u Allah wa adi'u Rasul, adi'u Allah wa adi'u Rasul, sai suka faɗa kuma harshen su suka saba da haka, suka ci gaba da yin haka, suka ci gaba da faɗa, suka koma gaban Allah subhanahu wataala suna ta faɗa. Sai Allah ya saukar da wannan ayar da amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal da Allah. Dukkansu sun yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa, suna cewa babu bambancin tsakanin manzannin Allah. Suka ce, ya Allah, mun ji kuma mun bi, muna neman gafararka, ya Ubangiji, tabba za mu koma zuwa gare ka. Abin da suka faɗa kenan. Yanzu ke abin da zaki tambayi kanki, kin yarda da adi'ullah wa adi'ur rasul? Eh, bincika ayyukanki zaki shine zai nuna miki ko adi'ullah wa adi'ur rasul. Bincikan ayyuka na zan yi mu gani ku adi'ullah ko wa adi'ur rasul. Lokacin da suka aikata haka, sai Allah ya goge wancan ayar, sai ya saukar da wata aya daban inda yake cewa Allah ba la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuna ganewa? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wa la tahmilna ma la taqata lana bi, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Allah baya ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. Abin da ta aikata na alkhairi za ta samu ladansa, abin da ta aikata na sharri yana nan a kanta. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da muka manta ko muka yi kuskure. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, zan ba ku abin da kuka roƙa. Ya Allah, kada ka ɗora mana tsanani kamar yadda ka ɗora wa waɗanda suka zo gabaninmu. Sai Allah ya ce, zan yi haka. Ya Allah, kada ka ɗora mana abin da ba mu da iko a kansa. Sai Allah maɗaukaki ya ce, zan muku haka. Ya Allah, ka yi mana afuwa, ka yi mana gafara, kai ne majibantar al'amarinmu, saboda haka ka taimake mu akan kafirai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, na yi haka, na yi haka. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Muna ganewa? Tambayan da zaki wa kanki shine ki samu nutsuwa, shine ke kin yarda da ati'ullah wa ati'ur rasul? Fara tambayan kanki, ati'ullah wa ati'ur rasul. Na zo na same ki kina alwalan da ba daidai ba, sai na ce, Hajara, gyara alwalan nan, ba haka ake alwala ba. Kira Allah ni karki dame ni, alwalan nan tun zamanin kakanni da kai baki ati'ullah wa ati'ur rasul ba. Mun gane wannan? Kin ɗebe hijabi kin maka, eh, hijabin ki ya matse, gaban ki ya fito, bayan ki ya fito, ana ganin jikinki, subhanallahi. Sai na ce miki, kai, wannan hijabi fa bai yi ba, zo, ana ganin sarecin ki. Kin san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a daina karanta, a daina buɗe tsareci.
Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yuzain. Haka ne? Sai in kira ki ce Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya kai annabi, ka ce wa matanka da 'ya'yanka da mata mumunai su rufe jikinsu ta yadda za a gane su, haka ba za a cutar da su ba. Idan na gaya miki duk duniya akwai masoyiyar ki irina? Duk duniya, duk wacce ta ce ki bi Allah, ki bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kina da masoyiya irin ta? Kina da ita? Amma sai kika ki. Faɗin Allah ne, faɗin Allah ne, faɗin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai kika ki. To ke adiwu wa adiwu rasul kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wa ma atakum rasul fakhuzuhu ko wa ma naha anhu ya ce fantahu. Haka ko? Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ku riƙe shi. Duk abin da ya hane ku, ku hannu. To yanzu tambayar shine, ask yourself, kin yi shiri kafin Ramadan? Ramadana ya zo, ina kike zuwa? Wata wallahi da Ramadana idan azumi ya yi azumi, banda kutuntuma a shar ba abin da take yi. Dan Allah tambaye ku, ba ku taba gani ba? Ba ku taba ganin matan da azumi ya yi azumi sai zage zage take yi ba? Ke zan ci ubanki wallahi, ke zan ci kaza kaza ubanki, ke kaza kaza. Ta yi ta zagin miji style, tana ta zagin miji, ta duke yara pap, ta duke kaza. A Ramadan ne ba ma aiki saboda Allah. Duk aikin da za mu yi, zaki tashi suhur, zaki dafa abinci, ke ba don Allah kike yi ba, ba kina yi ba ne don Allah ya ji tausayin ki ya ga wannan tashin nasu ba, kina yi ne don miji ya siya miki zani. Wa ya gaya miki dole sai ya siya miki zani? A ina tambaya, wa ya gaya miki cewa ibada ne kike yi dole sai ya siya miki zani? Wa ya gaya miki? Mata mu sani, idan kina tashin asuba, kina tashi ne don Allah, ki dafa abinci a matsayinki na matar aure wanda za a samu lada. In Allah ya hore ya miki da karɓe shi a kyautatawa, ba tilas da dole ba. Mata muna ganewa? Wannan ya kashe mana aure ya fi a ƙirga saboda rashin sanin me ake nufi da tashin suhur. Ya kashe aure ya fi a ƙirga. Duk da mun sani maza su ji tsoron Allah, muna magana ne saboda mu mata ne, mu muke tashi, amma wallahi maza su ji tsoron Allah. So tarin yawa cikin wannan abin da muke faɗa shine muna roƙon malamai maza su gaya wa maza su ma su yi tsari kafin Ramadan, cikin Ramadan da bayan Ramadan. Idan mun zama to akwai wannan tsari, za mu zauna lafiya dukanmu. Kana leburanci, ka samu kuɗin da zaka ɗan siya wake. In da kana siya mudu ɗaya ne, Allah ya hore maka biyar, siyo a wanke a busar. Zai amfani ko ba zai ba? Dan kuka mudu 2, in ana siyan da kulli kulli ne, ka samu kuɗin mudu aka siyo, ɗan daddawanka aka siyo aka samu, za a zo a ɗan kaɗa miya a ɗan yi, an samu sauƙi ko ba a samu sauƙi ba? Wani namijin ba zai ɗauko ya kawo ba sai yaushe? Sai lokacin da dab da magariba. Wallahi wata za ta zauna a gindin murhu har ƙarfe 10, ƙarfe 11 dare. Ba ka ake yi ba? Ta zauna ta yi ta fama, ta yi ta fama, ba ibada. Mun gane wannan? Wasu kuma idan Allah ya hore musu, su a Ramadana buɗe bakin abin tsoro. A Ramadan ba buɗe bakin abin tsoro, ba za su yi tunani makotansu da ba sa cin nama ba, ba sa cin kifi, ba za a yi tunaninsu ba. Mun gane? Sai kawai a zauna, ke ne nan farfesun wake, farfesun kifi, na nama, na ganda, na kayan ciki, sai a zo sai ki ɗauka wannan ciye-ciyen shine Ramadan ɗin. Ba ki sani cewa in kika ci kika ƙoshi ba, wasu har amai suke, wasu har zazzaɓi suke yi. Ba ja tashi ba za ki je ki sallah yadda ya dace ba. Yaya za ki sallah? Muna ganewa? Ibadan Ubangiji ta yaya za ki je ki? An tafi masallaci. Dan Allah ina roƙon su Malam Haruna da babana Malam Liman da malamai, a zo a yi training ɗin tsayuwa a sahu. A yi training ɗin tsayuwa su mata suna ba mu problem wallahi in muka zo sahun sallah. A zo 'yan agaji a yi training ɗin tsayuwa a sahu, ki gane yadda ake tsayuwa a sahu. Ke 'yar gidan uban waye? In an zo sahu kina haka haka, ki mana gaba ki mana baya, ki dame mu da surutu da kwanciya. Idan kika ga ba za ki iya ba, bayar Allah, ki zauna a gidanku, ki zauna a gidanku. An zo an gyara sahu, ga yadda za a yi sahu, ke sahunki daban. Kullum sahun mata problem. Ba za a miki magana ki ji ba. Idan kika ɗauki taurin kanki na gida da rashin kunya da kike wa mijinki, kar ki kama na masallaci, kar ki.
Kuskura ki kawo mana masallaci. Dole a yi wa training din kafin Ramadan ya zo. Domin wallahi mata muna samu, wata za ta je sai ki ga wani irin sallar yan gayu, saboda dama kafin Ramadan dama baki training din zuciyanki da son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baki ba. Kina zuwa sai ki ga an kwanta, sai ta kwanta ta shantake ciki, ta ci abinci a kala 10. Wata ma ko alwalanta ya karye, tana zaune a wurin wai tana sallah. Da yawa alwalansa na karyewa, tana zaune a wurin tana sallah. Sai kiga ta haka ta miƙe ciki rab tana zaune, wai liman ya tashi, sai kiga ta tashi ta yi wani irin sallah, baki san inda sallan ya fito ba. Sai ta tashi babazar babazar. Wata sai ta zo masallaci tana talla, ta talla a cikin masallaci, saboda bata san ba a sayar da sayarwa a cikin masallaci ba, bata sani ba. Malam Haruna, a gaya wa 'yan agaji, wala ba za mu ɗauka ba, wallahi ba za mu ɗauka ba. In kina ji da ƙafafan ki da isanki, ki je gida, ba sallah zaki ba, ki je ki zauna a gida. Wannan shine magana na gaskiya. In an zo masallaci a haɗa yara, a daina barin gida karkab ana fita zuwa masallaci. Mata ai mu bai zama mana dole mu je masallaci ba ko? Wata wallahi a gidanta ta fi nutsuwa ta yi sallah mai kyau. Za a tara kwai da kwarkwata a fita gida karkab, sai a zo ana sata. Barayi kuma su zo marasa imani da watan Ramadanan ba damun su yayi ba, sai su zo su yi sata. Surutu yana min yawa. Cewa na yi surutu yana min yawa. Muna gane wannan darasin? Muna gane da kyau? Kin ɗauki Kur'ani kin tafi babazar, wata tana jan kafa babazar bazar, sai an je masallaci bata iya komi ba, ta zauna a wurin sai surutu, ki ji su kus kus kus, ba ga nan ba irin ta. Malam mina jan aya, ana wa'azi har a gama kwana 29 ko 30, baki san me malam ya faɗa ba. Ba abin da kika sani, baki ɗauki darasi ko ɗaya ba. Kar ki bari, wallahi kar ki bari. Sai an zo goman farko, goma na marmari ba, goman farko, goma na marmari, sai ki ganki ai wallahi muna azumi eh. Da an zo goman tsakiya sai ki ga kin zubar, goman ƙarshen sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba komai a wurin. Sai a fara ɗinka hijabi da za a je hawa, da za a je hawa. Wata sai ki ganta wai za ta je itikafi. Itikafi appointment ne ba da saurayinta. Wallahi ƴaƴanmu ne yanzu ku buɗe ido, ku buɗe ido fa. Wata sai ki ganta kamar mai zuwa sallah da gaske, ta zo ana an shiga sallah an ɗauke ta a mashin ko mota an kai ta wani kwana. Iyaye mu zara ido. Mun gane wannan? Ramadan akwai waɗanda suke shiga Ramadan su yi Ramadan, wallahi wallahi Allah subhanahu wataala baya buƙatan azumin su kwata kwata, saboda azumin ya riga ya lalace. Azumi ya lalace. Azumi wata ne wanda ake rufe ƙofofin jahannama, a buɗe ƙofofin aljanna. Ayyuka do abin da kike, Allah shi yake ba da ladan watan Ramadan da kansa. Me yake faruwa idan kika zauna ki duba ki gani? Ba fa za ki zauna an ce Allah subhanahu wataala yana son warin bakin mai azumi, ki zauna kwana 10 baki brush ba, baki na fita kamar ɗoyin ba fa irin wannan ba. Ki sani fa ba irin wannan ba. Ki haɗo warin baki ki zo ki cutar da mutane, ba fa irin wannan ba. Zaki aswaki, zaki brushing ɗinki lokacin da ya kama. Dama yunwa in ya zame mutum, muna gane wannan? Idan yunwa ya dame mutum, yunwa ya dame ki, ai bakin mutum dama haka yake saboda hanji. To irin wannan ake faɗa. Kin tsaftace bakinki, kin gyaggyara bakinki, sai aka samu wannan ɗin. Yan window ku tashi ku koma inda za mu sha iska. Mun gane wannan? To abin da ya kamata ki gane kenan. Sadaka lokacin Ramadan, ku haɗa kuɗi ƙawaye. Kuna ji ƙawaye, ku haɗa kuɗi idan kuna da naira 100 100 200, kuma ku siya ko ruwa ne ku sadaka. Ƙawance ya yi kyau kenan. Idan matan aure ne ku, yau zan yi alale, Baba Hajara ki yi kosai, ke ki mana kunu, za ki iya kunu, sai ku haɗa, ba sai an kai wa ƙungiya ba, ku da ku ma za ku iya yi wallahi. Ni ina da kunu bokati ɗaya, to ni barin yi alalen mutum 100, ni barin yi kaza, mu fita da shi sadaka. Dan Allah ƙawance bai kyau ba? Ƙawance bai kyau ba? To haka ake yi, sai ki ga Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin ƙawancen. A muna nan a cikin mu mun yi ƙawance, mun yi makaranta da wacce da wacce da wacce da wacce, mun yi makaranta tare. Tana nan mijinta ya rasu, ƴaƴanta nawa? Biyar. Ma da kuɗi mu ɗinka musu kaya mu kai. Zumunta bai kyau ba? Eh, akwai ƙawar mu tana kaza, uwar mijinmu ba ta da lafiya, mu je mu siya kaya. Ban aikin Allah ba a zo a baki ba, ki ta yankawa, ki ta yankawa, ki ta cuta. Kar ki irin wannan. Mun gane wannan? Ki ɗauka ki je ki kai, a je a yi abin alkhairi da shi don Allah.
Mun gane wannan? Muna ganewa? Sannan abin da nake so mu sani shine bayan Ramadan, bayan Ramadan ko bayan Ramadan ba ana zuwa idi ba? Ana zuwa idi? Haka ne? Ana zuwa idi. Idan aka tashi za a je idi. Idan aka tashi ana kwalliya, ana zuwa idi, amma banda mata da suka balaga. Da in na ce mace, hukuncin ki yana fara daga lokacin da kika balaga, da matan aure. Wasu matan sai su feshe turare, su yi ɗinki na tsirara, ta ɗebo jan baki ta shafa, tana tafiya, ta ɗebo suturan da ba zai mata sallah ba, tana bin kan tsakiyar titi saboda an sha ruwa, ta ɗauki cingon tana ƙaƙas ƙaƙas ƙas ƙaƙas ƙas ƙas ƙas, tana damun mutane. Mun gane wannan? Dan Allah mu gyara. Muna cikin tashin hankali, muna cikin tashin hankali, muna cikin tashin hankali. Kar ya ƙare akan wannan kawai mu zauna. Wallahi mun shiga tashin hankali. Da ni Juwairiya da ku mun san cewa ba mu kwanciyar hankali. Za a buga gangan siyasa bayan Ramadan, immediately za a buga gangan siyasa. Addu'anki, addu'ata, ƙasƙantar da kawunan mu wa Allah, Allah zai ji tausayin mu ya zaɓa mana shugabanni na gari. Idan muka yawaita istighfari, muka ƙasƙantar da kai, muka yi sadaka wa Allah subhanahu wataala, muka yi tawadu'u, Allah zai bamu shugabanni na gari. Mu zamanto masu gaskiya, masu amana, mu zamanto masu haƙuri da sanin ya kamata. Mun gane wannan? Mu zamanto masu haƙuri da sanin ya kamata. Mun gane wannan? Ina so mu sani cewa Allah ya yi mana baiwa kasancewan mu a wannan masallaci. Muna ganewa? Baiwa ce, ni'ima ce kasancewa a wannan masallaci. Idan Allah ya ga dama, wannan darasin wallahi ya shaping ɗin wata kenan, har bayan Ramadan za ki ga ta gyaru. Bayan Ramadan ana so ne a ganki darussan da kika koya a cikin Ramadan, wa'azin da kika ji, abubuwa ki gyara, ya zamanto kin ɗebi darasi na watanni 11. Kin ɗebi darasi na watanni 11 kafin wani Ramadan ɗin ya zo kuma sai a ga kin gyara. A'a, kai su Baba Ladin nan da wallahi ba haka take ba, amma tun da aka kama Ramadana bana, baban nan ta canza, alhamdulillah. Shaida ne mai kyau ko ba shaida ne mai kyau ba? Da mun santa tana bin ƙawayen banza, yanzu wallahi duk ta daina. Da mun sani ba ta zuwa islamiyya, yanzu duk ta gyara. Da kaza kaza, wallahi matan nan da kullum faɗa da mijinta ta yi ta zagin shi, yanzu ta daina. Muna jin tana tsitsine wa yaranta, ta daina. Ƴaƴanmu masu shaye-shaye duk kullum sai ta musu addu'a. Ya yaron ta nan kun tuna yana shaye-shaye, cikin ikon Allah ba mu san ya ya daina shaye-shaye ba saboda ta bi Allah. Muna ganewa? Iyaye mata, dan Allah mu sa alkhairi a harshenmu wajen addu'a da ambatan alkhairi wa 'ya'yanmu. Mu zamanto muna yi wa 'ya'yanmu addu'a na gari. Dan Allah, dan iskan yaro tashi, tsinannen yaro tashi. Dan Allah mata mu kama harshen mu. Daga farko na yi magana akan harshe. Kuffa alaika hadha, inji ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da yawan 'ya'yanmu mu muka lalata su da harsunan mu. 'Ya'yanmu da yawa mu muka lalata su da harsunan mu. Dan Allah mata mu ji tsoron Allah, mu gyara halayyar mu, mu roƙi Allah cikin al'amuran mu. Allah Ubangiji mai karɓan addu'o'i ne, domin Allah shine Ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa. Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya karɓa ibadun mu, Allah ya sa abin da na faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladan baki ɗaya, ya sa mu tarayya kan ladan. Wanda na yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mun. Tuntuɓan harshe ne da kuma ƙarancin ilimi, ina roƙon Allah ya yafe mun. Allah Ubangiji ya sa ya riskar da mu da Ramadana da imani. Allah ya buɗa wa mazajen mu, ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Allah ya dafa mana shugabanni na gari. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan musulmai na gari. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Akwai tambayoyi?
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. An saurari nasiha, wa'azi da faɗakarwa, ankararwa tare da ita malamarmu, wato Dr. Juwairiya Usman Suleiman, shugaban gidauniyar Mar'atu Saliha, wato mace ta gari na jihar Bauchi. Allah ya saka wa malama da alkhairi. Kafin mu je ga amsa tambayoyi, ko da tsarin amsa tambayoyin zai kasance ta hanyoyi guda biyu. Na farko, waɗanda ainihin wato suke da tambayoyin da baki, za mu ba su dama su fara gabatarwa. Sannan kuma waɗanda suka rubuto a takarda daidai yanzu, ya zuwa yanzu dai guda ɗaya muke da shi, za mu iya karantawa. Amma kafin nan, ina son yi amfani da wannan dama in ba da mahalarta haƙuri. Ɗazu kafin isowar malama mun ambaci ainihin wato topic ko maudu'in da malama za ta yi.
Cewa mijinki a tafin hannunki. Kuma lokacin da zo gabatar da malama sai na mance ban ankarar ba saboda ta canza topic ɗin. Kuma canza ainihin wato wannan maudu'i yana da muhimmanci saboda munasaba da lokacin da ake fuskanta na watan Ramadan, wanda kuma ta yi masa suna kamar da aka ambata, rayuwar mace kafin Ramadan, cikin Ramadan da kuma ainihin wato bayan azumin Ramadan, wanda kuma a ciki ainihin wato duk waɗannan gabobi guda uku ta ainihin wato ankarar da mu, ta taɓa matsaloli masu yawan gaske waɗanda suka haɗa wato daban-daban sama da ainihin wato 19 kamar da ni na jotin yanzu. To lallai abin lura ne ƙwarai da gaske. To amma insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala, bayan sallah da lokacin da Allah ya ga dama, za mu sake gayyatar malama. Amma za mu gayyaci malama ne ba a Yalwan makaranta ba, a masallacin Juma'a na Yalwan Kaga Dama, na munasaban da yake da alaka da ni, ni gudan kaina ni zan yi wannan gayyata din insha Allahu ta'ala, don ainihin wato gabatar da wannan topic ɗin da malama ainihin wato ta ambata, muka ambata cewa za ta yi a yau, amma ba ta samu daman yin sa a yau ba. Insha Allah wancan lokaci, duk da cewa kiran da za a mata baya da alaka da ainihin wato wancan, amma dai suna ainihin wato hannun riga insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah mu da sarki ya kara wa malama lafiya, ya kara mata ainihin wato albarka, ya kara mata ainihin wato nutsuwa a cikin al'amuranta, musamman cikin zamantakewanta da gidan mijinta. Wato bari in faɗa muku wani abu guda ku ji. Malama, in faɗa? Wallahi, summa tallahi, summa billahi azim. Kun ji rantsuwa na yi? Duk abin da malama take karantar da ku ɗin nan, wallahi ba da baki take faɗi ba. Abin da malama take karantar da ku, musamman abin da ya shafi zamantakewa na aure tsakanin mace da mijinta, tsakanin ainihin wato sirika da sirikanta, wallahi ba da baki take yi ba. Abu ne wanda take ɗabbaka shi wato abin taku bisa taku, taku bi da bi a cikin ainihin wato gidanta. To amma ba na zo in ce ainihin wani abu ba ne, da zan iya baku labarin waɗansu abubuwa da suka faru wanda suka burge ni, ba zan taɓa mancewa ba har mutu, har zuwa gidan aljanna zan ke tunawa da malama akan yanayin take rayuwa ainihin wato da mijinta. Saboda haka ina fatan za ku yi koyi da ita. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara albarka. Akwai masu tambaya cikin da baki? In akwai, bismillah. Na'am. Na'am. Oh, babu? Okay, to. Malama.
Tana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta ce, my dear sisters and brothers in Islam. Thank you. Ta ce, may Allah subhanahu wa ta'ala bless me. Thank you for the prayers. Thank you.
Tana za ta iya shiga masallaci idan ana wa'azi, za ta iya shiga masallaci ta ji wa'azi ko kuma?
To normally shine tambaya take, ta ce a Ramadan tana haila, za ta iya shiga masallaci ta ji wa'azi? Normally gaskiya mafi rinjayen malamai abin da suke, in ba da ya zame miki dole kina darasi da zaki presenting ba ne a masallacin, ko kuma ana wani darasi ne da zaki ɗauka da ya zame miki dole. In ba haka ba, akwai mic ai, ba akwai mic ba? Yanzu harabar masallacin nan karkab ga mata sun cika. Me ne sai kin shiga masallaci dole? Ki zauna mana haraba kawai. Ki zauna kawai a haraba abinki, tunda mic zai isar miki ki ji abin da zaki ji a wurin. Tunda ba darasi zaki gabatar ba, ba ke ce mai tafsirin ba, wanda za a ce dole dole in ba dai kin zo kin yi wannan tafsirin ba za a kauce wannan darasin. Mun gane akwai laruran da dole ne zaki shiga cikin masallacin, amma idan ba haka ba, a harabar masallacin sai ta zauna ta saurari wa'azinta kawai, shikenan. Wallahu ta'ala alam. To ga wata. Kurame suna yi, ku kun gagara, ga su nan suna yi. Kun ga ta yi tambaya mai mahimmanci. Ta yi tambaya mai, kuna ta zara ido, Allah sa kun ji me muka faɗa ma ni yan wani zara. Ana zara ido, sai sun zara ido. Tana cewa wai Allah ya ƙara min ilimi mai albarka. Na gode, wannan addu'a ya min daɗi, na gode, amin.
To. Tana da tambaya guda biyu, tana yin ɗayan kusa, ni ba ji nake ba, Malama Hauwa ne take faɗa, ni nake ji.
Wai kamar yanzu tana azumi.
Na'am.
Sai irin lokacin shan ruwa ya kusa dab. Kamar irin sauran minti 1 haka kafin a sha ruwa. To sai ta ga al'adanta. Za ta ci gaba da yin azumin ne, azumin ta na nan ko kuma
Azumi baya nan. Matukar ta tambaya ta yi, ta ce tana azumi watan Ramadan ko shikenan, sai can saura minti 5 rana bai faɗi ba, sai kawai sai ga jini ya kwararo. Za ta babu azumi ai ko, amma kuma Allah zai bata lada dan jinin ma ibada ce. Kullum mata ina gaya mana wani abu, ba za ki bakin ciki da Allah da abin da Allah subhanahu wataala ya dora miki ba. Haka Allah ya tsaro ki a matsayin ki na ya mace, to ki gode da irin baiwan da Allah ya miki. Mun gane, ba abun bakin ciki ba ne. Yadda da hakan ma tukuna da kika yadda, Allah zai baki ladan kwanciyar da hankalinki da kika yadda cewa ai Allah ne ya kwararo da jinin don ya gwada ki, ya gwada imanin ki a wannan lokacin. Wasu ba tsaki, wata ma kuka take yi. Da yawa sai su yi kuka, ko ba sa yi kuka? Wallahi kuka wata take yi. A kina bakin ciki da tsarin da Allah ya miki ne? Kina bakin ciki don Allah ya jarabce ki? Bai yi ba. Mu je, malam.
So alhamdulillah, mai wannan tambaya, malama, kamar yadda kika gabatar a cikin abubuwan da kika buƙaci al'umma su yi shine ainihin wato neman gafara, musamman su mata wa zuwa ga mazajensu. To shine wanda take cewa tana so a ankarar da mazaje ko a ja hankalinsu, kasancewar waɗansu mazajen a lokacin da mace ta je ta nemi ainihin wato gafara, to sai su fassara wannan neman gafara ɗin ta wata hanya daban. Hanyar shine kamar su yi tsammanin cewa ko akwai wani abin da ta aiwatar wanda yake ba daidai ba ko na cin amana, shi yasa take zuwa ta nemi ainihin wato gafarar mijin.
Kun ji abin da Malam Haruna ya ce? Ke ne kike yi a miki wannan? Yanzu ba gashi mun zo dabaran mata iri iri, yanzu ba gashi darasi muka zo ba. In dai matan kirki ne, ai izini kika nema a wurin mijin kika zo nan. Haka ne? Idan kika koma gida, ce a mai gida yau Malama Juwairiya yau ta zo. Haba kai, an yi darasi yau, an yi kaza, ki bashi labarin darasi tukunna. An yi kaza, har da kurmaye ma. Wata malama Hauwa tana ta yin abu haka, muna ta ganin ta dai. Sai a hira, ko ba hira ba ne tsakanin mata da miji? Sai ki ce ni dai mai gida, an karanta da mu darasin mace kafin Ramadan, cikin Ramadan kuma da bayan Ramadan. Sai ina gani kaman kaga yanzu Ramadan ya kusa, ina roƙonka abin da na maka, wanda na sani da wanda ban sani ba, dan Allah ka yafe mu, dan Allah ka yafe mu. Na san mun yi abubuwa da dama, na aure ka a matsayinka na mutumin kirki, an yi kaza, an yi kaza. Kin ga kin shimfiɗa da cewa darasin da aka yi ne, saboda haka ba zai ɗauka wani abu, insha Allahu rabbi. Muna ganewa? Na yi muku shimfiɗa ko bai muku ba ne? Ko ba ku gane ba? Ko ba ku iya ba? Allah ya ba mu ikon iya, in baki iya ba ma Allah ya baki ikon iya.
Sai mai wannan take cewa tana roko da a ja hankalin mazaje waɗanda suke yi wa matansu ko kuma iyaye ainihin wato mata fada a gaban ainihin wato yara 'ya'yansu.
Dukanmu nan muna ba da tarbiyya. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ya ku wanda kuka yi imani, in ji Allah, ya ce ku tsiratar da kawunan ku, iyaye kenan ko, ku tsiratar da kawun, guardian, counselor, what have you, ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku, muna ji, da iyalanku daga wuta. Wannan wutan da ake magana, makamashinta mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Wannan yana nuna mana za a tambaye mu amana. Wayannan ƴaƴan da za mu tsiratar da su, za mu koya musu tarbiyya na tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mu nan muna ƙarƙashin mazajen mu ne, inda Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alan nisa, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza ana mana surutu, surutu na yayawa.
Mazaje su ne sama da mata. Me su suke ba mata tarbiyya, su ba 'ya'ya tarbiyya, su ba mu dukkan mu nan ci da sha da sutura in Allah ya hore musu. Haka ne ko? To gaskiyan al'amari, ina jan kunnen iyayenmu maza, mazajenmu maza, yayunmu maza, ƙannenmu maza masu albarka, Allah ya muku albarka. Jan kunnen ku da nake yi shine, idan muka ɓata tarbiyyan yaran nan, za mu zo nan gaba muna buƙatar su taimake mu, muna buƙatar addu'ansu, muna buƙatar su tsaya mana don su ne lokacin masu ƙarfi, kuma mun ɓata su. An haɗa gaba tsakanin uwa da mahaifi, yaran wani lokacin ba sa mantawa, sai su ɗauka cewa mahaifin mutumin banza ne, sai su ɗauka domin yara wani lokacin kwalafucin uwarsu yana sa su ga cewa baban ya wulakanta. Ba tarbiyya ba ne. Duk abin da mata ta yi maka, mu kamar mu da ba mu san lokacin da iyayenmu suke faɗa ba, kuma ba wai ba sa yi ba, za su yi sirri a ɗaki su ɓoye. Sannan muna ganin babanmu da mutunci, muna ganin mamanmu da mutunci, amma wallahi ba mutunci ba ne, ba kima ba ne. Maza a riƙa wannan zuciyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa shadidu bisura innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓace. Idan ranka ya ɓace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, in ranka ya ɓace ma kar ka yi magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tsari shine idan ranki yana ɓace karki magana, ki ta istighfari a cikin zuciyarki, karki magana. Idan mutum yana tsaye, namiji yana san shi ya ɓace, in yana tsaye ya zauna, in yana zaune ya kwanta, ya samu nutsuwa. In yana cikin gida rai ya ɓace, ya fita waje. Mun gane wannan? Wannan zai sa maka mutunci da kima. Amma a lokacin da ranka ya ɓaci, shedan na amfani da kai, sai a yi saki, sai a faɗa maganganu da za a zo an jima ana da na sani. Muna gane wannan? Haƙuri yana da rana, da mazan da matan mu koyi haƙuri. Wannan yaran mu za su tashi a turba na nagarta. Dan Allah iyaye maza ku yi haƙuri, wannan gagagagagaga ba zai kai mu ko ina ba. Dan Allah mu yi haƙuri, mu koyi yafiya tsakaninmu da iyalanmu. Allah ya sa mu dace.
So alhamdulillah, malama, game da wannan mas'alar, mas'ala ce alhamdulillah tun daga Imam Shamsuddin Ibrahim tare da mu, da kuma shi ne yake gabatar ma da tafsiri a wannan masallaci a watan Ramadan. Ina gani ya kamata su samar da ainihin wato wani topic wanda za a yi wa maza akan wannan gaba, wanda kila ina ganin a iya ce masa topic din kima ko kuma darajar uwa ainihin wato ga 'ya'yanta. Wannan ya zamto na musamman ne, gaskiya da gaske ne ana samun wannan matsaloli sosai. Wannan gaskiya ce. Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu kuma ba mu ikon gyarawa.
Amin.
A takarda ta ƙarshe, malama, za mu karanta, za mu faɗi abin da ke ƙunshe da, amma za mu roki alfarman yin magana akan takardar daga ƙarshe. Bayan ainihin wato malam ya yi ɗan ta'aliki, sarki ya gabatar da ainihin wato jawabi na godiya na iyayen ƙasa, sai ki gabatar da bayanin, sannan kuma a rufe da addu'a insha Allah ta'ala. Takardar ta ce, malama, duk lokacin da ke je wajen wa'azi to ba kya barin mata haka sai kin dan ba da wani saraba. To amma yau sun ji shiru, babu saraba ce malama? Eh, insha Allah ta'ala. To insha Allah zan gabatar da shi Imam Shamsuddin Ibrahim, wanda zai yi takaitaccen ta'aliki ɗan cikin mintoci kaɗan, a ainihin minti 3 zuwa 5 dan Allah da bisa abubuwan da malama ta gabatar, kila da wani abin da ke wajen haka insha Allah ta'ala. Akramakallah, bismillah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jinjina suna tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, manzon tsira, manzon rahama, farin jakada, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma muna ƙara godewa malama da ta mutunta mu, ta karɓi gayyatar mu. Dama wannan ɗabi'anta ne, karamci da mutuntawa. Allah Ubangiji ya sa wannan zumuncin ta ɗaure har zuwa gidan aljanna. Muna roƙon Ubangiji, Allah Ubangiji ya ƙara ma malama albarka a cikin rayuwanta, a cikin zuri'anta, da zaman aurenta da mijinta. Allah Ubangiji ya sa yadda muka taru a wannan farfajiya na masallacin Juma'a da ke Yalwan Makaranta, Allah ya tara mu a gidan aljanna baki ɗaya. An ce zan yi ta'aliki, abu ɗaya zan faɗa, guda biyu. Na farko, malama tana yi fara bayani, abin da ta fara shine ta fara da ɗaya daga cikin maqasidul khalq, dalilin da ya sa Ubangiji ya halicci mutane. Ubangiji ya halicci mutane ne Saboda dalilai ƙwaya uku ya saka su a wannan duniya. Na farko, jagora a ciki shine Ubangiji ya halicci mutane don su bauta mishi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dalili na biyu na halittan mutane, ba zallan don bauta ba ne Ubangiji ya halicci mutane kuma ya kawo su duniya. In don wannan ne, da ba mutane zai kawo duniya ba, da zai kawo mala'iku ne, saboda sun fi mu bauta kuma ba sa saba mishi. Dalili na gaba shine Ubangiji ya halicci mutane ya kawo su wannan duniya saboda su haɓaka ƙasa. Mala'iku kuma ba sa wannan. Ana fahimta ko? Wasta'amarakum fiha. Na uku, Ubangiji zai yi halitta kafin mu. Allah ya halicci wasu halittu, su ne aljannu, kuma su aka fara sakawa a cikin wannan duniyan, sai Ubangiji ya fidda su sakamakon sun yi wani abun da Ubangiji baya so. Sun yi fasadi, sun yi abubuwa na ɓata ƙasa. Ubangiji baya son wannan, sai ce ba don haka ya halicce su kuma ya kawo su wannan duniya ba. Sai Ubangiji ya ce dalili na uku shine na halittar mutane da kawo su wannan duniyan shine don ya jarrabe su. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqana al-insana min nutfatin amshaj. Kamar an tambayi Allah, me yasa ka halicci mutane? Sai ya ce nabtalihi, saboda in jarrabe su. A farkon Suratul Ankabut Ubangiji yayi bayani: ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, walaqad fatanna alladhina min qablihim. Dalilai guda uku. Na farko, don bauta. Bauta, ka gyara tsakaninka da Ubangijinka, alaka tsakaninka da Ubangijinka, wannan shine uwa uba. Duk wanda ya rasa alaka tsakaninsa da Ubangiji, wannan ya fi kowa hasara. Allah ka tsare mu daga wannan. Wannan kenan. Sai na biyu, ciyar da ƙasa gaba. Sannan kuma a wannan layin, inda a ce Ubangiji yana son a ce manufan a ciyar da ƙasan gaba shine wanda ya fi kowanne a cikin manufofi, da aljanun zai bari a duniya ba mu ba. Saboda me yasa? Su sun fi mu karsashi da iya yin abu cikin sauri. Washayatina kulla banna'in wa ghawwas. Abinda mutum zai iya yi a shekara ɗaya, aljani zai iya yi a cikin awa ɗaya ko ƙasa da haka. Sannan na tsallake wannan gaban da na ce zan yi magana a kai, sai gaba na ƙarshe. Malama ta yi topic mai muhimmanci, ko in ce mafi tsada a daidai wannan gaba. Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfana da abin da muka ji. Mata, iyaye mata, ku ji tsoron Allah. Kun fi yawa wurin sauraron karatu, amma aiki yana muku wahala. So da dama idan aka ce an buɗe makarantar mata da na maza, wallahi makarantar mata yakan yi lasting, na maza baya lasting. Amma maza, ɗan wa'azi da ake yi minti 5, minti 10 a masallaci, wallahi wani ya riƙa amfani da shi kenan. Amma wata tana zuwa makaranta kullum, amma wallahi idan ta yi wani ta'asa, kai ka ce jahiliyatul ula aka koma. Saboda haka wallahi mu ji tsoron Allah. Na daga cikin dalilin da ya sa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da aka buɗe wuta lokacin da ya yi Isra'i da Miraji, da aka buɗe ƙofan wuta ya gani, sai ya ga mata da yawa. Aka ce masa, to me yasa mata suka fi yawa a gidan wuta? Ya ce saboda suna yawan butulcewa ma abokan zamansu. Zan ba ku wani kissa, wanda wannan kissan ba tabbatacce ba ne, yana daga cikin Isra'iliyat. Akwai Iwaju da matansa. Lokacin da aka halaka mutane a zamanin Annabi Nuh da ruwan tufan, hakaito kissan da aka yi, aka ce Iwaju ya rayu, amma wai wannan ruwan da aka yi na dufana ko gwiwansa bai kai ba.
Kai ka ji ƙaryan banza don Allah. Kada ku lura da asanid na kissan, ku lura da fawa'id da suke cikin kissan kawai. Shi Iwaju sai ya ɗauki matansa ya tseratar da ita. Da ya tseratar da ita, kun san me ya faru? A tsawon lokacin da aka halaka al'umma na wancan lokacin, tana hannunsa, bai bari ruwa ya halaka ta ba. Idan ta ji ishin ruwa, sai ya kamfato ruwa, sai ya bata a baki ta sha. Ya sakale ta fa a nan, Allah gafarta. Sannan kuma in ta ji yunwa, sai ya yi haka, ya yi iyo, sai ya ciro kifi. Idan ya ciro kifi, he haka, ya gasa kifi a jikin rana. Wannan wani irin halitta ne. In ya gasa kifi a jikin rana, sai ya bata ta gama cin kifinta, sai ta sha ruwa. Amma bayan duniya ta yi settling, komi ya dawo daidai, wata rana wannan matan da faɗa ya haɗa ta da mijinta. Kun san me ta ce masa? Ta ce me ya taɓa mata? Bai mata komi ba. Don Allah, wannan alama ne na butulcewa ko kuma ba alama ba ne? Mu ji tsoron Allah. Ga Ramadan yana tinkarowa. Mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, sannan mu gyara tsakaninmu da abokan zamanmu. Wata tsakaninta da mijinta babu daɗi, wata tsakaninta da abokan zamanta mata babu daɗi, wata tsakaninta da iyayenta da 'yan uwanta, hatta da 'ya'yanta, wallahi babu daɗi. Kalaman da ke fitowa a bakinta marasa daɗi ne. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, masha Allah, Imam Shamsuddin Ibrahim, Allah saka da alkhairi. Akramakallahu, insha Allah matan da suke tare a nan da wanda suke jin mu a wurare daban-daban, babu irin matan Iwaju. In Allah ya yarda, mata ne salihan bayi insha Allah ta'ala. Allah kuma ya sadar da mu da ku gaba ɗaya gidan aljanna. Ba tare da bata lokaci ba, kasancewar malama ta yi tafiya, zan mika abin magana wa shi ainihin wato mai girma Sarkin Yalwan Makaranta, Alhaji Murtala Ibrahim, don ya tofa albarkacin bakinsa, kalmomi biyu uku zuwa adadin abin da Allah ya so, don ainihin wato mu saurari nasiha daga wajen iyayen kasa. Ranka daɗe, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina murna, wannan rana rana ce wanda ba za mu manta da ita ba a wannan tarihi na wannan anguwa na Yalwan Makaranta. Zuwan Dakta Juwaira Usman. To, Usman dai kaka ne. Saboda haka ta zo wannan gari, raina ya yi fari da zuwanta saboda abin da ta amfanar da shi wa jama'an wannan gari namu. Saboda haka ni godiya zan mata da kuma duk wanda ya halarci wannan waje a daidai wannan bigire. Ina gode ma duk jama'an da suka samu kansu a wannan waje, da kuma kyakkyawan fatan da Allah zai sa abin da aka samu ya amfane mu, ya amfani duniyar musulunci gaba ɗaya. Ita ba maganar dokta ba ne. Duk wanda yake maka irin wannan hidima ko kuma yake hidima wa musulunci da musulmai, magana ba tuntuɓe. Ni na gaya mata ita ne professor a yau, saboda zahiri mun gani kuma mun ji kuma mun amfana. Da wannan nake miki fatan alheri, inda duk kika samu kanki a ciki, Allah ya shiga al'amarinki. Abinda ba za ki iya ba, Allah ya iya miki. Abinda za ki iya ma, Allah ya iya miki. Da fatan ina ma kowa maraba da ya samu kansa a gurin, duk inda zai koma kuma Allah ya komar da shi lafiya, ya mai da shi cikin iyalansa lafiya, na nesa na kusa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai girma Sarkin Yalwan Makaranta, muna godiya, Allah saka khairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ba da ikon jagoranci bisa adalci. Insha Allah na? Insha Allah zan mika abin magana wa malama bayan ta, yawwa, bayan ta kammala kuma insha Allah za ta rufe mana taro da addu'a insha Allah ta'ala. Malama, baki mance da abin ko? Tsaraba. Tsaraba za a ba wa mata. Yawwa, to yau har da maza.
Eh, ma kowa ma zan yi saboda Ramadan ne. An yi wata ne ta tambaya kan cewa idan na zo, yana da cikin al'ada ta ina ba da sadaka ko?
To sadaka da zan bayar yanzu, kaman kusan yanzu mutane sun cika cututtuka da yawa, ko da ikon Allah, Allah ya jarabce mu da abubuwa na cututtuka saboda abincin da muke ci da yanayi. Magani yana gidanki, ba kuma mai tsada ba. Ina jan dankalin Hausa? Kun san jan dankalin Hausa? Jan dankalin Hausa ba da shi da za a yi amfani ba, da bayan kawai za a yi. A wanke jan dankalin Hausa, a fere bayan. Idan aka fere bayan, a tafasa shi da ruwa. Idan aka tafasa shi da ruwa, bayan dankalin Hausan nan, sai kawai sai ki nemi lemun tsami. Ki nemi lemun tsami, sai ki yanka lemun tsami gida biyu, sai ki matse ruwan lemun tsamin a cikin wannan, kina sha. Wallahi da ikon Allah immunity ki zai, in kina da irin garkuwan jiki mara ƙarfi ɗin nan, za ki ga garkuwan jikin ki yayi ƙarfi, yayi boosting immunity. Ɗaya kenan. Abu na biyu, yaran mu suna yawa, muna da yawan sanyi saboda yanayi. Makaranta ana da pneumonia, bronchitis, su what do you call it, asthma. Ana ga mura ya ma wasu yawa ko. Abin da za a samu shine ki samu lemun zaki ɗaya. Ki samu lemun zaki ɗaya, lemun tsami ɗaya. Muna ganewa? Idan kika samu, za ki yanka shi da bayan ne gaba ɗaya. Ki yayyanka su kaman gida, ki yayyanka su haka da bayan su gaba ki. Idan kika yanka, sai ki samu kanumfari, sai ki samu citta, citta ɗanye, ki yanka ki zuba. Mun gane? Sai ki samu cinnamon. Kun san cinnamon? Sandan cinnamon ɗaya sai a jefa a ciki. Sai a samu albasa, ɗanyen albasa shi ma a yayyanka sai a sa a ciki. Mun gane wannan? Sai a samu tafannuwa, sai a yayyanka tafannuwa kamar uku ko huɗu sai a sa a ciki, sai ki tafasa. Ko yanzu ki je ki ga mura in yana jikinki da irin, za ki ga da majina zai ta fita. Kuma yana da daɗi, juice ne, za ki ga yana ta fita, yana fita. Idan kina da sore throat, irin abin da yake riƙe ma mutum wuya ɗin nan, mun gane, sanyi ya riƙe agalawa, agalawa ko, za ki ga ya buɗe, ya buɗe. Mun gane wannan? Sannan kuma da Ramadan akwai kunun da ake yi misali. Mun gane? Geron nan da muka yar, za ki iya zuwa ki je a samu gero a rege shi sosai. Idan aka rege geron, ki zuba shi kawai a ruwa ya ta tafasa, ya ta tafasa. Ko kunun tsamiya za ki yi, kun gane? Ko kunun nono za ki, ko burbandi za ki yi, wannan geron kika tafasa shi, kika taba shi, kika ji ya dahu, to geron da ruwan kawai ki dama kunu da shi. Ki dinga dama kunu, kar ki surfa geron, kar ki surfa. Yana da cikin abin da yake gyara wa mutum garkuwan jiki yayi lafiya. Sannan kwakwa, za ki iya samun kwakwa, ki samu kwakwa, ki grating ɗin kwakwa, ki goggoga kwakwan, ki sa shi a ruwa ya tafasa, ki dama kunun tsamiya da shi. Mun gane wannan? Ina kama na faɗa muku abu ya kai biyar yanzu yanzu. Haka ne ko? To Allah ya sa mu dace. Wannan na baku ne wanda kowa zai iya yi, maza za su iya yi, maza. Kuma idan kina da miji mai rauni hakan nan, ki dinga yin na dankalin nan sosai, zai dinga wanke mara, yana cire dotti. Kuma wannan mai albasan ma zai taimake shi sosai, saboda albasa na cikin abin da yake boosting din maza sosai. Mun gane wannan? Allah ya sa mu dace. Sallu ala nabiyil karim. Ku yi haƙuri, sauran tambayoyin ba zan iya ba. Ban zata zan kai yanzu ba ma. Yanzu haka ina zuwa mota, zan shiga, zan tafi Jos. Mun gane wannan? Saboda haka dan Allah, abin da kuka samu, kun samu. Ni kun san yana cikin ɗabi'ata, ba na barin darasi a rabi in tafi. Yana cikin, duk wanda ya sani ya san ɗabi'ata ne wannan. Because in zan zo darasi ina ba da full time ne, ba na so a ba da wani yana hanging, yana ji kamar ba daɗi a ransa. Muna ganewa? To dan Allah ina neman alfarma yau ku yi haƙuri. Idan muka haɗu nan gaba insha Allah, idan ban da uzuri a gaban Allah ya ba mu aron numfashi, sai mu yi dukan tambayoyi. Mun ji ko? Sallu ala nabiyil karim. Ina ƙoƙari kafin in tashi, ina godiya wa sarki da ya mutunta ni, ya kimanta ni a matsayina na 'ya a fadarsa. Ina godiya, ina godiya. Allah Ubangiji ya ƙara daraja, ya ƙara martaba. Allah Ubangiji ya wa zuriya albarka. Allah kuma ya bashi sauƙi wajen gudanar da al'ummarsa. Allah kuma ya sa a gama lafiya. Allah ya sa a gama lafiya. Kuma da kuka zo wannan darasi da muka zauna lafiya, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah kuma ya taimake mu. Ni, Malam Haruna ya sani, yawanci ni bana zuwa ta nan area, amma duk ta Yelwan nan in na je da, wallahi ni na je, ni ma mata ne suke kira na ba, maza ne suke kira na. Duk lokacin da na sa kafa na wurin ni maza ne, sai maza su ta kira na, "Allah ya miki albarka, eh mun tabbatar kin zo yau." So Allah sa kuma ku yi haka. Dan duk inda na je, in dai an yi darasin mata ne da gaske, maza na ganewa na zo. Mun gane wannan? Ai albarka ne. Gobe in aka gane cewa Juwairiya ta zo, jibi in aka ce za a ce ki je da gudu, ki je da gudu. Haka ne ko ba haka ba ne? At least kin ga ba za a ce muna karatun banza da wofi ba. Za a zo a ce a gaskiya ma rayuwa mu gudu tare mu tsira tare ne. In ce muku bari, kuma ku ce mun bari, sai mu tashi tare ko? Allah ya mana albarka. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin kasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi, ya Ubangiji mai kyawawan sunaye, ya Allah, kai ne Alhayyu Alqayyum, kai ne ya Zulal wal Ikram, Ubangijin da ka isa bisa dukkan komai da kowa. Ya Allah, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Allah, kai ne mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talauta, Ubangijin kirki, Ubangiji mai tausayi, Ubangiji mai tadda kaddara. Ya Allah, kai ne Ubangiji mai haƙurin masu haƙuri. Ya Allah, kai ne mai kyautan masu kyauta. Ya Allah, kai ne mai juya al'amuran masu al'amura. Ya Rabbul Izzati, kai ne Ubangijin da ka isa mu roƙe ka. Ba mu da tsimi, ba mu da dabara sai da kai da mu. Allah, muna roƙonka don tsarkin mulkinka, don isanka, don kudura da irada. Allah, ka gafarta mana laifuffukan mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da wanda shaidan ya rinjaye mu muka yi. Allah, muna roƙonka ka mana albarka. Ya Allah, ka sa zukatanmu ya tabbata da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka buɗa mana kafan arziki gabas da kudu, yamma da arewa. Ka ba wa mazajenmu da iyayenmu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Allah, mun roƙe ka, ka buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa. Abubuwan da muke yin daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muke yin kuskure, Allah subhanahu wataala ka yafe mana. Allah, muna roƙonka da masarautar wannan Yalwan Kaga Dama, da 'yan agaji da suke nan, da 'yan midiya, ya Rabbul Izzati, da mata da maza da suke nan, Allah ka musu albarka. Ya Allah, inda muke tunkaro Ramadana, Allah ka sa mu tunkaro Ramadana da alkhairi. Albarkan da yake cikin Ramadana, Allah ka ba mu ladansa. Sharrin da yake ciki, Allah ka kawar mana da shi. Allah ka ba mu zuciyar yi maka bauta a ciki, ka sa mu zama salihan bayi na gari, ya Rabbul Izzati. Allah, mun ɗauke ka, zaɓen da za a yi, ka zaba mana shugabanni na gari. Duk wanda zai zama mana masifa da yaudara, Allah kar ka haɗa mu da shi. Duk wanda zai zama bala'i da masifa, Allah ka nisantar da shi. Allah, kar ka kawo mana wanda za su yaudare mu, su cuce mu, su cika aljihunsu. Allah, mun roƙe ka dan tsarkin mulkin ka, dan isan ka, ka sa mu zama masu kishin ƙasar mu, ya Rabbul Izzati. Allah, ka yafe mana kurakuran mu, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. Mata masu ciki, Allah subhanahu wataala ka sauke su lafiya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu 'ya'ya, Allah ka raya mana. Wanda ba su da, Allah ka ba su. Hatsarukan rayuwa, Allah ka raba dukkan musulmai da shi. Allah, mun roƙe ka, sana'o'in mu, Allah ka ɗora mu akan halal, ka raba mu da haram. Allah, ka ba wa mazajen mu ƙarfin kawo mana halal, ka raba su da neman haram. Allah, mun roƙe ka, kasuwannin mu ka sanya mana albarka a ciki. Wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah ka mana ƙarshen sa. Ƴaƴan mu da suka lalace, masu shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, masu sata, sara, suka, ya Rabbul Izzati, masu shaye-shaye, Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su. Allah ka raba su da wannan masifa, ya Rabbul Izzati. Wanda ba su shiga ba, Allah ka tsare mana su, ya Rabbul Izzati. Duk wani wanda zai zama mana munafiki, ya Allah ka kawar mana da shi. Allah, in mai shirya ne ka shirya da shi, ba mai shirya ba Allah ka tona masa asiri. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka yafe mana kurakuran mu. Allah, muna roƙonka, abubuwan da muke yi daidai, Allah ka ba mu ladan sa. Wanda muke yin kuskure, Allah ka yafe mana. Allah, mu roƙe ka, ka yafe mana, ka sa mu cika da kyau da imani, ka buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa. Masu cututtuka wanda suke kwance a asibiti, Allah ka sa zai mai musu kafara, ka ba su lafiya. Ya Allah, ka jarabce mu da abin da za mu iya, ya Rabbul Izzati. Ka yafe mana kurakuran mu, ya Rabbul Izzati, ka sa mu cika da kyau da imani. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحيانا وأمواتنا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد على كل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Don Allah mata a yi haƙuri, a ɗan tsaya inda ake sai malama ta fita. A yi haƙuri, a yi haƙuri.